Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Pau Cubarsi na shirin ƙulla sabon kwantiragi na tsawon lokaci da Barcelona. Duk da sha'awar da wasu ƙungiyoyi irin su Manchester United da Paris Saint-Germain da Chelsea suke yi wa ɗan wasan. Pau Cubarsi mai shekaru 17, wanda ya fara taka leda a watan Janairu, ba a yi tsammanin ɗan wasa na tsakiyar baya ba zai zama cikin rukunin farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kakar. Bugu da ƙari, rahotanni sun bayyana cewa watanni da yawa da suka wuce Chelsea na tunanin ƙoƙarin siyan ɗan wasan na Barcelona saboda sun san matsalolin kuɗi da ƙungiyar ta Barcelona ta shiga. Ɗan wasa Pau Cubarsi ya ba da duk wata alama da zai iya zama babban ɗan wasa na duniya a sahun baya. Tun a ranar 30 ga watan Janairu, Barcelona ba ta yi rashin nasara ba a wasa ko ɗaya tun lokacin da ɗan wasa Pau Cubarsi ya fara buga mata wasa, wanda yake buga minti 90 a karawar da suke yi. Kamar yadda yake a yanzu, ɗan wasan na Spaniya wanda yake bugawa kwanan nan yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2026. A cewar jaridar Mundo Deportivo, hakan ya sa ɓangarorin da abin ya shafa suka gudanar da tattaunawa kan sabon kwantiragin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yayin da rahoton ya nuna cewa akwai sauran aiki a gaba domin cimma matsaya, akwai fahimtar cewa ɗan wasa Pau Cubarsi na da burin ci gaba da zama a Camp Nou. Idan ɗan wasan bai ji sha'awar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona ba, to tabbas ƙungiyar ta Barcelona za su nemi biyan kuɗin sakinsa wanda ya kai kusan euro miliyan 10. Ƙungiyoyi da dama na ci gaba da neman ɗan wasa Pau Cubarsi, wanda suka hada da Paris Saint-Germain, Manchester United da kuma Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na neman maye gurbin Kylian Mbappe a kaka, yayin da Liverpool ita ma take neman wanda zai maye mata gurbin Mohamed Salah idan ya tashi a wannan kakar. Bayan kashe sama da euro biliyan 1 wajen siyan 'yan wasa a kaka uku da ta gabata, ita ma Chelsea ana alakanta su da ɗan wasan na Real Madrid. Sai dai kuma rahoton ya ce Real Madrid ba ta da niyyar barin ɗan wasa Vinicius Junior, kuma tana son ɗan wasan ya tsawaita kwantiraginsa a yanzu, duba da cewa ana ta raɗin cewa ɗan wasan na Real Madrid zai iya tashi daga ƙungiyar duba da irin abin da ake yi masa a La Liga na wariyar launin fata. To anan ma ƙungiyar ta Real Madrid na neman wanda zai maye gurbin ɗan wasa Carvajal da Lucas Vazquez, 'yan wasan biyu wanda ake alakanta su da neman ɗan wasa Couto na Manchester City. Couto mai shekara 21 ya kafa kansa a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a gasar La Liga tun lokacin da ya koma Girona a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a watan Yuli shekarar 2022, inda ya ci ƙwallo ɗaya kuma ya taimaka a wasanni 24 a wannan kakar. Rahotanni daga ƙasar Sipaniya sun bayyana cewa an bai wa Real Madrid damar sayan ɗan wasan tsakiyar Manchester City Bernardo Silva a kaka. Bernardo Silva mai shekaru 29 an alakanta shi da barin Manchester City tsawon shekaru, amma ya kulle yarjejeniya na tsawon shekara ɗaya da ƙungiyar ta Manchester City domin ci gaba da zama har zuwa shekarar 2026. Sai dai wannan yarjejeniyar tana da euro miliyan 60 a kanta, kuma wakilinsa Jorge Mendes ya ba da rahoton cewa ya bai wa Real Madrid damar yin cinikin ɗan wasan a kaka. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva, duk da cewa yanayin kuɗinsu na iya kawo cikas ga duk wani fata na cinikin ɗan wasan, yayin da aka danganta PSG da ɗan wasan na Portugal. Sky Germany ta ce ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho yana son ya ci gaba da zama a tsohuwar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund, amma hakan na iya kawo tsaiko. Jadon Sancho mai shekaru 24 ya koma Old Trafford ne daga Borussia Dortmund kan euro miliyan 85 a shekarar 2021, amma ya dinga samun saɓani da kocin ƙungiyar Erik ten Hag, inda aka mayar da shi aro kulab ɗinsa na Jamus, tsohon kulab ɗinsa na Jamus a kakar wasa ta bana, inda ya ci ƙwallo ɗaya ya taimaka a wasanni tara na Bundesliga. Dan wasan na Ingila yana son komawa Dortmund, amma Manchester United ɗin ta ƙayyade kuɗin da zai kai euro miliyan 40, wanda ya zarce kuɗin da Dortmund ke son biya.